Hello.
Mai kallo, kai kai dariya, ka bari sai na gama ba da labarin sannan kai dariyar. Saboda wasu abubuwa ne na ban dariya wanda suka faru a gaske, ba wai ƙirƙira ba. Zan dinga kawo irin su ɗaya bayan ɗaya, amma shi wannan abu ne wanda ya faru a zahiri. Wataran muna zaune ana hira irin majalisa dai ta haka ta Malam Bahaushe, irin wacce ake yi haka dai lokacin ba a da ayyukan yi, inda an je makaranta an dawo ba abin da ake yin banda a zauna a yi ta hira. To muna zaune, akwai mutane wato aƙalla da ɗan dama a gurin. To amma a cikinmu akwai mutum uku wanda sun fi kowa zaƙalƙalewa, kowa so yake ya ga yayi abin da za a ce shi ya fi gwaninta, ya fi burgewa. Ɗayan kuma ɗan kwafi ne a cikinsu, duk abin da aka yi zai ce shi ma fa zai iya. Shi ne babban matsalarsa shi kuma. Shi kuma ɗayan ya fi kowa gwaninta, don saboda shi ƙarerayensa na musamman ne za mu dinga zuwa da su don dai mutane su ji su yi dariyar irin abubuwan da aka yi a wancan lokacin. Sabida haka ɗayan dogo ne ba shi da kauri, ɗayan kuma ɗan gajere ne kuma mai kauri da ƙaton ciki. Ɗayan kuma shi ne ɗan dama-dama a ciki, sai mu da muke zazzaune a gurin. To sai aka zo gurin da muke zaune ana ajiye manyan motoci irin tirela, tanki haka da kuma bodi dai da sauransu. Kuma ana ajiye ƙananun mashina da motoci a gurin. Guri ne dai da ake yin gadi. Sabida haka aka zo aka ajiye wata tirela ta dakon fetur a gurin, ta juyo baya. Ɗayan daga ciki wanda ya fi kowa gwaninta sai ya ce, "Ai ni ina iya yin abin da duk nan gurin ba wanda ya isa ya yi shi." Sai mutane aka kalle shi aka ce, "To me za ka iya wanda kowa ba zai iya yi ba?" Ɗayan ɗan siririn ne yake tambayar wannan wanda yake wannan bayani. Sai ya ce masa, "In mutum ya isa ya zo mu je a hau waccan saman tirelan nan a duro."
Photo.
Kawai sai mutane aka ce, "A to ai sai ka je ka fara yi." Kaman wasa sai ya je ɗarab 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 ya kama, sai ya hau ya je can sama. Kawai ya duro.
Sorry.
Da ya duro kawai yana wani ciccilla hannu ya koma gefe, in mutum ya isa ya yi. Shi kuma wancan wanda bai kai shi ba sai ya zo sai ya hau, shi ma sai ya duro. Ya ce, "Kai za ka yi abu wani ma ya kasa?" Kawai shi kuma wannan ƙaton sai mutane ake kalle shi ake ta dariya. Ya ce shi ma ai zai yi. "Za ka yi?" "Eh." "Haba, ba za ka iya ba." Mutane aka daɗa ƙara masa ƙwarin gwiwa. "Ai zan iya. Haba, wannan sun isa su yi abu a ce ni ba zan yi ba?" Saboda shi ya iya kwafar abu dama. Kawai ya hau. Tun da ya hau muke ta dariya. Muke ta dariya. Kawai ya hau ya kallo ƙasa. Kawai ya ga muna ta dariya har da waɗuwa, saboda shi ƙato ne kuma yana da ƙaton ciki. Su kuma wancan 'yan sawai-sawai ne kawai za su iya yi dama. To shi ba yi da wani training ɗin irin wannan aljanancin daman da suke. Kawai da ya ga to ai in ya sauko dariyan ma za ta wuce haka. Kawai ya ƙuriye shahada, kawai ya danno, ya duro jigib, yana durowa. Kawai in gaya ma mutane har da masu waɗuwa ana ta dariya, ana ta dariya. Kawai na je na same shi na ce masa, "To ai sai ka tashi." Ya durƙushe ya kasa tashi, yana wasu 'yan numfarfashi. Mutane ana ta dariya. Kawai sai ya wuce, ya ɗan tashi yana wani ɗingishi ɗingishi, kawai sai ya tafi gida. Bai dawo ba aƙalla sai kaman a ce kwana 2 muka haɗu da shi. Sai na ce masa, "To kai mutumi na, yaran nan da ka faɗo ina ta magana shuru, ka tashi ka tashi, da ƙyar dai ka tashi ka tafi gida." Ya ce, "Wallahi lokacin da na faɗo daga saman tirelar nan, kawai durowar da na yi sai na ji kaman kawai ƙafafuna sun shiga cikin cikina ne. Shine na kasa magana. Kawai na ga na zauna ga dariyar da kuke yi abin zai mun yawa, kawai shine na tafi gida na je na kwanta. Shine ban fito ba sai yau." Ashe shi sai da ya wata 'yar jinya ma durowar da ya yi. To irin wayannan za su rinka zuwa muku, ku dai ku tara inda za ku rinka jin abubuwa na ban dariya ɗaya bayan ɗaya da zai rinka zuwa muku. Kuma abubuwa ne wanda aka yi su da gaske, insha Allahu zai rinka zuwa muku. Ku dai ku yi sharing in abin ya burge ku, ku yi following ɗinmu inda za mu rinka zuwa muku da sababbin al'amura ɗaya bayan ɗaya.